Batu na sakin Bazoum a cikin ƙasar Nijar, to fa lalle babu shakka General Tchiani ya bayyana cewar ba yanzu ba. Duba da irin abubuwan da suke faruwa na magoya bayan gwamnatin a ita kanta mulkin General Tchiani ɗin, wanda suke fitowa suna ganin cewa hakikanin gaskiya sakin Bazoum ma bai kamata a yi shi a wannan lokaci ba, wanda kuma ya amsa irin wannan buƙata da ake yi a dangane da magoya bayansa da suke buƙatar ganin cewa kada a saki Bazoum ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin dalilin riƙe Bazoum kuma da kin sakin sa a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Hakika dai yanzu yanzu wata sanarwa ta fita wanda General Tchiani, shugaban ƙasar Nijar wato dai Abdulrahman, ya bayyana cewa fa babu lokaci kuma babu rana, babu wani wa'adi da ya yanki wanda zai saki mai girma Bazoum, duba da yanayin yadda ya kasance akwai laifuka da dama da aka kama shi da su a lokacin da aka kifar da gwamnatin tasa, wanda ya tabbatar da cewa shi kansa Muhammad Bazoum ɗin ya kasance mutum ne wanda yake da son kansa a cikin ƙasar Nijar ɗin, haka zalika mutum mai aikata laifuka wanda kuma ya je ya haɗe gwiwa da su kansu Turawa wajen ganin cewa an saida ƙasar Nijar da kuma tattalin arzikin duk da yake a cikin ƙasar Nijar, ta ɓangaren yadda ya riƙa shigo da Turawa ana zuwa ana kwashar albarkatun a ita kanta ƙasar Nijar ɗin ana fitarwa. Lalle babu shakka abubuwan da ya aikata wa ƙasar Nijar suna da yawa a wannan lokaci, wanda kuma ya kasance duk waɗannan laifuka an kama shi da su ne ƙiri da muzo, wanda yake wannan abubuwa da ya aikata wa ƙasar Nijar ɗin ba irin abubuwa ba ne waɗanda ya kamata a ce an yafe masa. Lalle babu shakka ya kamata a ce shi kansa Bazoum ɗin ya ci gaba da shan tsaro, wanda su kansa masoyan Abdulrahman Tchiani ɗin suke bayyanawa da cewa kada a sake shi yanzu, wanda kuma shi kansa Janar Tchiani ɗin ya yarda da wannan buƙata, wanda har yanzu bai sake shi ba, haka zalika kuma bai bayyana lokacin sakin shi ba. Ya tabbatar da cewa zai ci gaba da riƙe shi har na tsawon lokacin da aka kama bincike a kansa da kuma irin yadda aka za a magance dukkanin wata barna da yi a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan shine hukuncin da shi kansa mai girma Janar Tchiani ya yanke. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.